Tsira ba, wasu garkar su ba 'yanci, an sanya su kan bauta gidan Fulani, wayo Allah Fulani.
A radin Allah nan ne, nan ne na gan su Yaya Barde a nan gurin, sun kawo ni nan. A radin Allah nan ne.
Lalle kam Hairo, mutum ya rayu a cikin wannan lokacin da ba nan da ɗan ƙaramin lokaci.
Ƙwarai kuwa.
Kai, amma Allah ya tsallakar da
Kai, Yaya Barde, ina ma a sai kun haɗu. Kai.
Da rabon ganin gobe, yana da rabon ganin gobe. A radun Allah na da na mi wari mo.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi da na mi wari mo.
Ƙwarai kuwa, Yaya Barde.
Ina raye mutum ya taɓa Iro. Ai ba Iro ba. Ai ko Bafulatani mutum ya taɓa maƙoshi rugagenmu bare cikin ruganmu. Mutum ya taɓa ƙanina. Zai ga hatsabibanci.
Ƙwarai kuwa, Yaya Barde.
Shakka babu zan nuna na masa ba ni da imani, ba ni da mutunci. Sai na ga bayan Morau.
Ƙwarai kuwa, Yaya Barde.
Ai duk rintsi ta nan gurin zai wuce. To ga mu nan. Ya aka yi?
Hai. Komanda, wallahi ban gan shi ba.
Ka gane? Bi ɓangaren gabas, ka je ka tsaya a can gurin. Kana ji na ko?
An gama.
Je ka tsaya a ɓangaren gabas. Ka kuma da nan mu tsaya ni da ke tsaya nan gurin.
Ba komai.
Ka tsaya nan gurin.
Dole ta nan zai wuce.
Duk rintsi. Ka tsaya fa a nan gabas ɗin ba kai da ko ina. Ke baiwar Allah, to ki wuce, ba ke zo ki wuce. Ba ke muke abin nan ba, zo ki wuce. Ka ce ne ba gansa ba?
Wallahi na karaɗe ko ina ban gan shi ba.
Kaga, tsaya a nan gurin.
To ba damuwa. Wallan sa.
Ka tabbatar dole ta nan zai wuce ya bi garin nan?
Insha Allah ta nan zai wuce. Bai da wata hanya da ta wuce wannan.
Na san dai in ba nan ba sai dai bi ta gabas, kuma gabas da mutanen mu a gurin aje.
Ƙwarai kuwa.
Masha Allah. Kai, zo mana. Da Allah ta nan daga bayan gari kake?
Daga bayan gari nake.
Wanda na gode. Da Allah ba ga wani mutum da jajajen riga a jikinsa ba?
Eh, na ga wani da jan riga da hijabi a hannunsa.
Hijabi?
Da hijabi a hannunsa.
Me ka ce?
Da hijabi a hannunsa.
Gaskiya ne. Ka san wannan matar da ta wuce ba mace bace, namiji ne?
Tabbas haka aka yi, oga.
Mun gode. Kuma mu tafi. Gaskiya wannan ya raina mana hankali. Eh? Amma in ke raina yawo.
Tabbas.
Wata ran
za a haɗu. Gaskiya ne, oga. Wannan haka yake. In Allah ya yarda sai mun yi nasara a kan.
Allah ya yarda. Idan me nake so da ku? Ku dai ku ƙara ƙwazo don Allah gurin kare wannan ƙauyen namu.
An gama.
Ko da za mu rasa rayuwarmu.
An gama.
Sa. Ku zo mu koma.
To, yaya?
To, har kashe za ka je can.
Eh,
Ai ruga zan je.
Na ji.
Ruga su Barde.
Na ji.
Yawwa.
Amma ai ka yi a hankali.
To yaya.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Ka bi a hankali.
Gaskiya ne yaya.
Wa alaikum wa rahmatullahi.
alaikum salam Baƙo muka yi?
Salamu alaikum.
To.
Lafiya lau, lafiya lau.
Ina gajiya.
Ai, amma kai baƙo ne ko?
Baƙo ne ni.
To, Malam, daga ina?
wallahi. Na zo maganan aure ne.
Maganan aure?
Eh. Maganan aure na gida.
Ai, maganan aure ba a yin shi a tsaye.
Ah, ba za a yi Mu samu guri mu zauna yaya.
Ko ba gaskiya ba? Ba a yin maganan aure a tsaye.
Eh.
Ai ki zauna.
Na zauna?
Eh, ki zauna mana.
Zauna, babu komai, zauna.
Zauna.
Bismillah.
Yaya, ɗan matsa kusa da shi ko?
A'a, yo kuma menene na yo in matsa kusa da shi ba? Gara ina kusa da kai ba.
To yaya, ba kai ne babba ba? In ka je kusa da shi sai ka fi jin maganar da zai faɗa.
Na zo, ta zo neman auren Mero.
To, ai ka yi bayani.
Eh, wallahi wani ɗan uwana ne. Mutumin kirki ne. Wallahi mutumin kirki sosai.
To.
Ya ga yarinyar wajen ku Mero ya ce yana so. Kuma yana son ta sosai. Wallahi yana son ta sosai.
Mai raɗin ko?
Eh, Mero dai.
To.
To, yaya, ai magana tana gurinka.
Eh, tana wurina.
Yawwa, domin kai ne babba.
Ai komai na son shawara ko?
Wannan gaskiya ne, yaya.
Yawwa.
Eh.
To, bawan Allah, yanzu mun ji.
eh,
Eh.
Har kuma da abin da me za a yi yanzu kai ka bar mu mu tattauna kuma.
Eh.
Za mu yi shawara kuma har akwai wani ɗan uwa, ɗa ne ma wurinmu.
eh, Eh.
Kai ai mushi bayani har i bincike kuma koko.
Wannan gaskiya ne.
Borde.
Eh, Barde ba? Tunda kaga shi ya fi mu sanin mutane a gari ko?
Eh mana, yawwa.
Yawwa.
Wane ce?
Borde, Borde.
Barde.
Ai ɗan shi ne, ɗa dashe.
Eh. Ai ɗanmu ne.
Ai ɗanmu ne nan da ka gani.
Ai ɗanmu ne.
Eh.
Wannan da kake gani, yayana ne.
Yawwa.
Yawwa. Eh, yayana ne.
Yawwa.
Eh, wallahi.
Ai ki je, in mun yi shawara, ai ki dawo.
Saboda abun da ya sa aka kirawo ni, ni ma malami ne na tsangayanmu.
Ikon Allah.
Eh, wallahi, saboda ba kyau.
Eh,
ba kyau ashe ta zo waje ta tafi. Ba a yi addu'a ba.
Gaskiya ce, gaskiya ce.
Addu'a tana da daɗi.
Gaskiya ce. Eh, ai ayi addu'a ɗin.
To, bismillah.
Allah ramma ayi addu'a.
Eh, bismillah. Bismillah.
Bismillah.
Eh, Fatiha ƙafa 250. Ita ce za ta je har ƙofar ɗakin ku, har cikin gida. Saboda tana da ƙafafunta. Bismillahi Fatiha, bismillahi Fatiha, bismillahi Fatiha, bismillahi Fatiha. So, to, duk abin da ta zo a zuciyarki, ki karanta daidai ce. Yanzu ki karanta, ko menene ta zo a zuciyarki, ki karanta daidai ne. Yawwa. In kin gama karantawa, da Allah ki ɗan yi shiru ko da na minti 2 ne, Fatiyan ta wuce ta tafi gidanku. Yawwa. Bismillahi Fatiha, bismillahi Fatiha. Yawwa, sannu ko?
Alaramma ko?
Eh, alaramma, shehi ma ake In an she alaramma sai an she shehi.
cewa. Sannu aramma.
Sheshe.
Sai a she malam Zurke.
Eh, Zurke.
Eh, amma saboda tsawo na ne ake cewa Zurke.
Ga ki nan fa.
Amma Ado sunana, ɗan gidan Jantabo.
gaskiya ne. To, ikon Allah.
Eh, ai Jantabo shine mahaifina.
Sannu ko?
Yawwa, sannu ko? Lafiya.
Use.
To za a tafi insha Allah.
To, a sauka lafiya ko?
Ina muku godiya.
Eh, a sauka
Ina muku godiya. Ina muku godiya. Kai, ina muku godiya wallahi. Albarka ta sauka a gidanku. Albarka Fatiha ta sauka a gidanku. Albarka Fatiha ta sauka a gidanku. Kai, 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 kai. Yanzu Moro idan ta ji wannan magana ta aure.
Wannan mutumin.
To.
Wai ya ce, kai, yaya wannan mutumin.
Ta shi Barde, Barde. To, Allah ya kiyaye.
Ka ce wai Fatiya, Fatiya ta tafi ƙofar ɗaki. To, in ban da abin shi yaya, Fatiyan nan ƙafafuwa take da shu ne?
Yo, aini kai, kal, hai da, hai kashe na ma rasa mai zan she. A'a, Fatiya ƙafa 200.
To.
Fatiya ƙafa 200.
Ni dai ko da ban je.
Hai kashe mota.
A to. Ka dai faɗa yaya.
To. To akwai sake.
A ba ƙarami ba.
Gidan Fulani wa za ya tada zaune? Ƙa'ida ne ba da dana sani ba.
Ji nake.
Amma fa Ilu. Yarinya nan naka ta haɗu ta yi kyau.
Haba Hairo. Hairo dan da na za da kai. Hairo shi ke ya kake irin haka ne?
Assalamu alaikum.
Mutum yamma da Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Sannunku.
Sannu.
To sannu. To, tare mutum da ta zo ba.
Ga ta nan na ganta.
Sannu.
Yawa, ina wuni?
Na wuni.
Ina gajiya?
A gida.
Lafiya ƙalau. Ya shanunku?
Shanu suna nan yanzu ma kin ga daga garken na ɗan zagaya. Ɗan gano su sannan na yau nan ɗin.
Kwana biyu ban ganka ba, ina ka shige ne?
An yi shaɗi kwanakin na daga su Bello.
Abin baka gaya min ba.
Abun ne kawai ya zo kai tsaye ne. Yasa.
Ke aradun Allah ba ka yin magana, na gaya miki, na gaya miki, ki daina kula shi wannan. Duk abin da ana yi na al'ada a kauye, duk aradun Allah ba wanda ka yi mata. So a warwaron nan sarka ana siya, duk saurayi a rigar nan ana yi, amma kai ba ka yi mata ba. Ke ba ki jin magana na wallahi. Yanzu kuma kina ta kula shi.
Kin ga. In duk wannan ne Allah na tuba duk a warwaro abun da ya fi a warwaro ma sai a saya ai. Ai ba komai ba ne wannan. Nagga ma sai a ɗauka duka a kai musu.
Kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki, gobe kasuwa. Akwai ɗan wani maraƙe na. Allah ya kai mu gobe kasuwa in na je na sai da maraƙin nawa. Akwai wurin da sarƙa dai.
Shi kenan magana ya ƙare an wuce wurin ko.
Shi kenan.
Haka dai ya fi gashi yanzu dai da na faɗa kan zai miki ko? Kin ji da na faɗa mishi kan zai yi.
Da aure sarƙa Ke ban banda abinki. Ke da zaki ɗan riƙa sauwaƙe min wasu abubuwan ma, amma ke zaki riƙa ɗora ta a irin wannan layin.
Ba kai kace kana son ta ba.
Kash. In dai aure da sarƙa ne. Allah ya kai mu gobe.
Yawwa amin.
Allah ya kai mu gobe.
Sai a sawo a huta a wuta wurin ko.
Yanzu dai kin gan shi kin ji daɗi a ranki sai mu tafi ko?
Sai an jima.
To.
Allah da ma ni ke da
Dai mai rage asini. Ah,
Makiyayan suna kuka, manoman suna kuka, masu
Wallahi baka isa.
Kuna ina? Malam lafiya?
Wallahi sai an biya ni. Ya zai a haɗa mun sola naira miliyan 1,800,000 amma kullum a cikin zafi nake kwana.
Ani wannan ban ma san sa ba, ba ɗan kamfanin mu ba ne.
Kamar ya zaka ce ba ɗan kamfanin ba ne.
Kaga.
Wallahi ba isa ba, wallahi sai an biya ni.
Kaga malam da Allah da Allah. Ban
Wallahi ba sai.
Lafiya,
Lafiya, Mahaukaci ne ni a ƙasar da samun
me faru? Lafiya, me faru?
Akan me? 1,800,000 suka haɗa mun sola. Kullum a cikin zafi, wallahi a cikin zafi na kwana. Ba na iya bacci. Wallahi sai an biya ni.
Wannan ai ba ɗan kamfanin.
Kamar ya?
Ina da ɗinka?
Na ni ba zo da shi. Wallahi sai an biya ni ba inda zan je. Kafa ta wallahi sai an biya ni.
Wannan ai ba sai ɗan kamfanin ba.
Kamar ya?
Ka gani? Komai a tsari muke yi gari. Wannan receipt ne na siyan kaya. Akwai receipt ɗin da muke bayarwa na quotation. Kaga sunan? Duba ka gani? Ka gani? Da za ka shigo baka duba sayan ba ne ka gani? Wannan ba namu ba ne. Kaga malam dan Allah ku je ku ba mu guri muna da fa abu. A'a bai ta ba za a yi haka ba. A ina gidanka yake?
Ni gidana da muje.
Umar. Mu haɗa mutum 10 za mu je kusan za a yi.
Salamu alaikum. Sarkin fada, sarkin fada. Wallahi lafiya alhamdulillah. Ya zai ka sami ni a waya? Ba na tashi daga bacci sai ƙarfe 11. Kai ni bara ban faɗa ba. Wutan ne ba ni yanzu an cire ta daga gidana. Ne? Kati tsada. Da me zan ji ni yanzu da sola wankin kaya kaga markaɗe. Duk sola nake sa musu. Ba wani abin da ba na sa sola ni wallahi alhamdulillah. Alhamdulillah. Ba abin da zan ce sola sai dai.
Salamu alaikum.
Manaja, manaja.
To ya magana ko
Kwantar da hankali. Ai bana tsoro yanzu yanzu zan yi musu transfer. Kamfanin nan suna da Drycell, Tubular Lithium.
Batiran nan masu inganci ne, akwai cikakken warranty wanda duk wanda ka ɗauka za su baka warranty na shekaru, ba wai na watanni ba, shekaru. Na gode.
Sanja ja a suna ba, gidan Fulani, iye gidan Fulani.
Assalamu alaikum. Allah ya taimake ka. Hakimi, Allah ya ƙara ma girma. Wa'annan su ne bayan Allah da muke ta ƙoƙarin ya zamanto cewa a kawo su wajenka. Su ne suke buƙata, sun zo ne don ya zamanto cewar su isar da ƙorafinsu na abubuwan da yake damunsu. Allah ya taimake ka.
Tunda Allah ya sa gashi sun zo masarauta,
Allah ya taimake ka.
To yana da kyau a ciki kowannensu ya buɗe baki ya faɗa abin da yake ƙorafi a kansa.
Allah ya taimake ka. Kun ji abin da mai girma hakimi ya ce, kowanne yake da ƙorafi a cikinku ya buɗe bakinsa ya yi masa bayani. Allah ya taimake ka.
Allare ne, mu abin da yake damu shi ne kullum shi Bafulatani a ƙasar nan ya fi kowa laifi. Ɗan abin da bai kai ya kawo ba sai ka ji an ce Fulani. Haka kawai za a zo a kashe mana shanu, a zo a kwashe mana shanu, mai magana a ƙona mana gidaje. Sannan in mun yi magana sai a ce mu ne fitinannu.
Haka.
To shi ne muka ce to, kafin mu zo wannan abun ya ci gaba da lalacewa, gwara mu zo mu same shi, mu gaya mishi ya kawo mu mu faɗa. A yi ƙoƙari a magance wannan matsala. Idan ba haka ba, kada mu zo daga baya mu yi gayya, a zo kuma abin a kasa magance shi ko? Ko ba gaskiya ba? Yawwa, saboda mutanenmu na ƙasashen daban-daban suna ce mana ko su kawo mana agaji. Muna shi a'a, ndare ton. Eh, sai mu su tsaya tukunna. Gwara idan ko ba ku yi ba, to mu kuma daga baya, kun ga duk abin da muka yi, ba za a ce ban faɗa ba ko? Nan ko?
To ina ganin ni a abin da masarauta take kyamata a ciki shine
Allah ya taimake.
A buɗe baki a ce za ta ɓaci. Wannan shine abin da masarauta take kyamata. Ina ganin insha Allah tun da an riga an zo nan kamar babu magana ɓacin. Shikenan abin da za ka faɗa ko kuwa akwai wani wanda yake da bayani?
Allah raina, ai kowa da abin da zai faɗa. Allah ya taimake ka. Wato kan mu bayan wannan magana da ya faɗa akwai magana ta biyu. Ita ce magana burtali. Saniya ba ta da inda za ta bi. Saniya ba ta da inda za ta tsaya. Saniya ba ta da inda za ta sha abin shi. Abu kaɗan zangarniya ta dawa guda ɗayan saniya ta taɓa sai a sai da nage.
Sai a sai da nage.
Sai a biya kuɗi sai an yi shiko. Mun yi mun yi mun yi iya ƙoƙari ba mu da burtali ko guda. Haka dai muke zaune kuma gashi komai aka yi a ce fil, komai aka yi a ce fil. Allah ni dai muna dai kawo kuka kafin taɓa shi. Kafin taɓa shi.
Muhimmin al'amari ne magana burtali. A ala ayi halin da zan sake maimaitawa. A masarauta abin da take kyamata shine a ce abubuwan za su ɓaci. Kuma ina ganin kamar shi kenan maganganunku ko a'a akwai wanda zai sake magana?
Ai ka san da ita ruga-ruga shi. Akwai wani arɗo.
Yawwa, shi arɗo ba su yi maganan karatun boko na zamani ba.
Gaskiya ne.
To, arɗo karatun zamani fa a yanzu mu dukkaninmu nan ba mu yi ba fa. Allah raini. Mu ba mu yi ba. Iyayenmu ba su samu mu yi. Amma a yanzu ‘ya'yanmu kuma suna nan a zaune a zube ba karatun boko ba a gina mana. To Allah raini yanzu in ba a yi ba yanzu wanne ne mafita? Kaga dole ne mu kare a jahilci kuma dole ne a ɗau gyal ko?
Dole mu ɗau
Yawwa, dole a ɗau gyal.
To, alhamdulillah samiul alim Minash shaitanir rajim. Da farko masarauta tana nuna godiyarta zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya hukunta mai gari ya jagorance ku ku zo masarauta ta hakimi. Wannan ina ganin watakila Ubangiji ne ya hukunta abin ya zo ƙarshe. Kuma dukkanin mutumin da ya kwana ya tashi, in dai a cikin wannan ƙasa tamu yake, zai ansa tabbacuwar wannan ƙorafi da kuke da shi. Saboda haka, in Allah ya so, to da farko kamar inda ɗan uwana ya ambata, kashe-kashen shanu da ake wa Fulani ko sace-sacen shanu da ake wa Fulani, ya ambata yake cewa akan zangarniya ƙwaya ɗaya sai a kashe nage. Wannan ta'addanci, masarauta ba za ta lamunce da wannan ba. Kuma daga nan masarauta ta hakimi har izuwa babban masarauta ta sarki ba za su amince da wannan tsari ba. Daga nan kuma har zuwa kowane ofishi wanda yake na gwamnati za su ansa. Daman saƙon daga wajen su mai gari ne, sai ya taho masarautarmu ta hakimi. Daga nan sai ije zuwa babban masarauta ta sarki. Daga nan kuma sai a hau har zuwa ofishin shugaban ƙasa. Wannan saƙon zai yi. Sannan ɗan uwana, ka yi magana akan abin da ya shafi ilimi. Ilimin kuma nau'i biyu ne. Akwai ilimi na zamani wanda za a yi amfani da shi a kare mutunci na rayuwa, a kare haƙƙi na rayuwa, a samu dukiya irin ta rayuwa, wanda wannan kowa ya shaida, shaidawa ta yaƙinan Fulani sun rasa wannan, ba su da shi. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Sannan kuma akwai maganar ilimi na addini, wanda shi fa'idarsa a duniya ne, kuma fa'idarsa a lahira ne, wanda ba za ka samu damar tsallakewa gaci ba ka bauta wa Allah yadda ya ce ka bauta masa, sai in kana da ilimi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, hadisi qudsi: "Ta'arifuni qabla an ta'budu, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni?" Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa nassin qudsi kan cewa ka fara sani na kafin ka bauta mu. Ma'ana ka san yadda za ka yi bauta ta Allah cikin ilimi. Kuma ɗaya nassin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗaya nassin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, "Idlibul ilma, idlibul ilma walau bisin." Ku je ku nemo ilimi ko da a ƙasar Sin. Wannan yaƙinan tabbas duk mutumin da ya kwana ya tashi a cikin wannan ƙasar tamu ya san an yi wa Fulani fintinkau a wannan ɓangaren.
Allah ya taimake.
Wannan abin tausayi ne, abin jajantawa ne, amma daga ƙarshe abin murna ne, abin farin ciki. Yadda murnar da farin cikin ta zo shine yanzu Allah ya kawo mu wata gaba da muka zauna da ku, wacce wannan matsaloli in Allah da sun zo ƙarshe. Sun zo ƙarshe. Kuma ina ba ku haƙuri, ina ba ku haƙuri da harshe irin na masarautar hakimi, da harshe irin na masarautar sarki, da kuma harshe irin na kujerar shugaban ƙasa gabaki ɗaya. Kuma wannan abu da aka yi, in Allah ya yarda ya zo ƙarshe kamar inda na faɗa. So alhamdulillah, ina ga haka ya kamata mu tsaya. Kuma ba za ku tafi yanzu ku koma rigagen ku ba daga wannan zuwan da kuka yi. Masarauta za ta yi zama na musamman da ku. Za mu ci, za mu sha, za mu ƙara fahimtar juna a matsayin ku na mutane.
Allah ya
Sai dai ba mu zo da kaji ba.
Ba komai, ai za a samu.
Na ji ka ce za a sha.
Ai za a samu a masarauta.
Ai da kunya.
Ba Ba komai.
Pulaaku. Sai ba mu kawo ba ko mu shi. Waɗe pulaaku ai.
Ai gidanku. Ai gidanku.
Wallahi.
Allah ya
Andi waɗe pulaaku. Eh, Pullo ka sai pulaaku.
Alhamdulillah. Allahu Akbar! Allah ya ba mu nasara. Allah ka ɗora mu a kansu don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka taimaki Najeriya, ka ɗaukaka Najeriya a kan maƙiya. Allahu Akbar!
Allah ƙara ba mu nasara akan azzalumai, maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mun fara yanzu kenan. Allah ka ɗora mu a kansu. Ku zo mu shiga ciki. Ku zo mu shiga.
Yawwa, ina kake?
Gani nan, ranka ya daɗe.
Abin da isa na janyo ka nan don wata magana ce da ni.
Na'am. To.
Kuma ina fatan cewa za ka mara min baya.
Allah ya sa lafiya.
Lafiya mana.
To.
Ni wannan lamari na wannan maslaha.
Wanne kenan, ranka ya daɗe?
Tsakanin manoma da Fulani.
Na'am. Na gane.
Sam, sam, sam. Ni ba zan, na cire hannuna ko ba zan nuna, na daina nuna goyon bayana a kai.
Shikenan, ranka ya daɗe, ai an zo wajen. Ni daman dan dai ka sa baki ne. Ni daman ba yadda ne da wannan sulhun ba.
Ta har yaushe mutanen nan suna yi mana ta'annati, suna kashe mana 'yan uwa, suna ƙone mana gidaje, suna kuma kwashe mana dukiyoyinmu.
Iye? Ni ma ranka ya daɗe ina bayan ka. Ba abin da ya fi ƙona min rai. Da na je gonan nan taka, ranka ya daɗe, na ga gaba ɗaya an lalata gonan nan.
Ashe dai, ashe kai ma kana taya ni baƙin ciki. Abin da yasa na janyo ka waje guda, ɓarnan nan da suke yi mutanen nan, Fulanin nan, ba su daina yin ta ba.
To,
Saboda haka ni ma yanzu na janye hannuna, kuma na janye daga ra'ayina na cewar ina goyon bayan wannan maslaha.
Shikenan, ranka ya daɗe. Ni dama in ban da ka tsoma baki, ai ba zan haƙura ba. Wallahi ba zan haƙura ba.
Gaskiya.
Amma tun da yanzu kai ma baka janye ba, ni ma ina nan akan bakata. Don haka ko yanzu aka je aka mun ɓanna sai na yi kisa.
Wallahi baka isa ba.
Kuna ina? Malam, lafiya?
Wallahi sai an biya ni. Ya za a haɗa mun sola naira miliyan 1,800,000, amma kullum a cikin zafi nake kwana?
Ani wannan ban ma san sa ba, ba ɗan kamfanin mu ba ne.
Kamar ya za ka ce ba ɗan kamfanin ba ne?
Kaga.
Wallahi ba isa ba, wallahi sai an biya ni.
Kaga malam, da Allah, da Allah. Ban.
Wallahi ba sai. Lafiya, lafiya, lafiya. Me ya faru? Mahaukaci ne ya kasa da samun
Lafiya. Me ya faru?
Akan me? Miliyan 1,800,000 suka haɗa mun sola. Kullum a cikin zafi, wallahi a cikin zafi nake kwana. Ba na iya bacci. Wallahi sai an biya ni.
Wannan ai ba ɗan kamfanin.
Kamar ya?
Ina receipt ɗinka?
Na ni ko zo da shi. Wallahi sai an biya ni, ba inda zan je. Kafa ta, wallahi sai an biya ni.
Wannan ai ba sai ɗan kamfanin ba.
Kamar ya?
Ka gani? Komai a tsari muke buga shi. Wannan receipt ne na siyan kaya. Akwai receipt ɗin da muke bayarwa na quotation. Kaga sunan? Duba, ka gani? Ka gani? Da za ka shigo baka duba signboard ba ne, ka gani?
Wannan ba namu ba ne.
Kaga malam, dan Allah ku je ku ba mu guri, muna da fa abu.
A'a, bai ta ba za a yi haka ba. A ina gidanka yake?
Ni gidana da muje. Umar, mu haɗa mutum 10 za mu je kusan za a yi.
Salamu alaikum. Sarkin fada, sarkin fada. Wallahi lafiya, alhamdulillah. Ya za ka sami ni a waya? Ba na tashi daga bacci sai ƙarfe 11. Kai ni bara ban faɗa ba. Wutan ne ba ni yanzu an cire ta daga gidana. Kati tsada. Da me zan ji ni yanzu da sola wankin kaya kaga markaɗe. Duk sola nake samu. Ba wani abin da ba na samu sola ni wallahi alhamdulillah. Alhamdulillah. Ba abin da zan ce sola sai dai.
Salamu alaikum.
A'a, manaja, manaja.
To ya magana ba ne?
Kwantar da hankali. Ai bana ɗinku yanzu yanzu zan yi musu transfer. Kamfanin nan suna da Dry Cell, Tubular Lithium. Batiran nan masu inganci ne, akwai cikakken warranty wanda duk wanda ka ɗauka za su baka warranty na shekaru, ba wai na watanni ba, shekaru. Na gode.